Ina riƙe da foton Hawa, shine alama wanda ina tuna da ita. To ina roka a yi mana addu'a ita ma ta fita kamar yadda sauran suka fita.
Sequestros violentos ainda são uma dura realidade na Nigéria. Todos os anos, milhares de nigerianos são raptados por criminosos ou grupos extremistas. Os cristãos são o principal alvo dos militantes do Boko Haram e afiliados ao Estado Islâmico. 9 anos atrás, o Boko Haram sequestrou 275 meninas de uma escola em Chibok. Desde então, um pouco mais de 100 meninas foram libertas, outras conseguiram fugir. Hoje, 92 meninas ainda estão desaparecidas, o que significa que elas ainda estão em cativeiro ou morreram durante a confusão. A Portas Abertas visitou alguns dos pais em Chibok para saber como eles estão lidando com a situação após tantos anos de espera. As emoções são muitas. Alguns pais gritam de alegria pelas filhas que retornaram. Outros choram sem saber se suas filhas ainda estão vivas. Precious é uma das meninas liberta. Ela ficou em cativeiro por 3 anos. Mas Mary ainda não tem notícias de sua filha.
Ranar Talata ƙarfe 6:30 muka ji wannan magana. Sai muka je kawai makarantar Chibok gaba ɗaya ƙone. Maza suna birgima, mu mata muna birgima. To, ko daga nan abu dai sai na ji, na fara ji BP ya fara kama ni.
Sai suka ce, to a haka yanzu nan za a kawo moto ɗaya dai za ku shiga, in wanda ba ta shiga ba to za mu harbe ta. A hakan sai suka fara kawo mota, sun kawo, in ya cika sai su tafi. Muna tafiya, muna tafiya har kwana 4 kafin nan mu iso inda za su zuba mu. Musulmi a tsakaninmu, amma su damuwarsu suna so su tubar da mu, mu ma mu zama musulmi duka. Don shi ne za su fara yi mana kirki ko kuma za su fara koyar mana da karatu na. Sai aka raba musu wuri zama kenan. Wayanda su koma musulmi an rabar musu da hijabi. Wayanda kuma sun ce a mu ba mu musulunta ba, sai mu kuma ba ba mu hijabi ba, sai an hana mana tuwo ma, an hana mana abinci. Mun kai mutane 100. Muna fama da su ya kusan wata 1. To sai suka gan abun da ya kamar mu ɗin, kamar ba mu iya mu zama musulmi ba. Sai suka ce to yanzu abun da za mu yi da ku, tunda kun ce ba ku musulunta ba, a to mu za mu je mu nema wanda imaninsu ya cika a cikinmu, mu Boko Haram ɗin. Wanda imaninsu ya cika za su zo su yi muku yanka. Muna addu'a, muna azumi, mun da muce ba mu musulunta nan ba. Muna addu'a, muna azumi, muna addu'a, muna azumi a hakan.
Após 3 anos, Precious foi liberta do cativeiro do Boko Haram. Mas muitos pais continuam esperando suas filhas.
Amma gashi nan mun tuna sai mu samu BP ya tashi, mu samu ulcer. Da ina zuwa nan ma gaskiya ba ƙaramin ulcer da ya dame ni ba, har yau ma yanzu haka ma na aika a saya mini maganin ulcer. Don yanda ulcer yana damuna, kuma duka wannan cutuka akan ɓatan yarinya ne, na samu baka lafiya na kalau ina kasuwanci na.
Tuna na gan fotonta, na gan sauran tsumanta wanda a gida. Yanzu furfuran da aka yi nan ba so na ba ne, wahala ne, ba ran da zan ka sayunsu. Yanzu wannan kaninta ne.
Har yau ba mu ji labari ba. To shin watakila ko sun mutu, watakila ko suna raye. Kai uwa dai to in baka gani ba, ba za ka ce ya mutu ko yana nan da rai ba.
To idan ma mutuwa ne, a gaya mana kan wayannan iya mata fa ku yi haƙuri, sun rasu. To dole ka ga mutum zai iya fidda tsammaninsa.
Yakubu é diretor da Associação de Pais e Filhas em Chibok.
Ele está preocupado com o último grupo de 14 garotas que escapou há alguns meses. Essas meninas foram forçadas a se casar com combatentes do Boko Haram e tiveram filhos com eles. As autoridades não permitem que essas meninas voltem para a casa dos pais. Então elas são forçadas a ficar em uma instituição do governo com ex-combatentes do Boko Haram que se entregaram ou foram capturados.
Ko da ma ana kula da su, amma suna tare da Boko Haram da aka fitar da su daga daji nan a gida ɗaya. Ba za su sani bambancin fitansu da zamansu a daji ba. Shine nake so. Nawa kukan, iyayen suna iya da samu damuwa, domin 'ya'yan suna kira iyayen kullum a gida domin suna da waya. Zuwansu a gida suna da wayoyi, suna iya kira 'yan uwa a gida su gaisa, sukan iya kira ni, ni a zama mai neman hanyar su mu gaisa da su, suna kira ni suna faɗa musu cewa zamansu a can ɗin bai yi musu daɗi ba.
Oremos por esperança e conforto que apenas Jesus pode lhes dar.
'Yan mata na cikin Kiristi, mutane na na cikin Kiristi, 'yan uwana, ina ce muku na gode da addu'o'in da kuke mana har ma muka shiga cikin hannun Boko Haram, har ma muka fama da yanzu Allah ya taimake mu, ya sa muka fita hannunsu lafiya. Muna ce mun gode da addu'o'in da kuke muku.
Muna da bege a zamanmu na Kirista na iyayen wayannan 'ya'ya. Ba mu fidda tsammani ba. Cikin addu'a da bangaskiya na sani tare da taimakon 'yan uwa da suna addu'a domin mu, watan wata rana za mu ga 'ya'yan nan kamar yadda muka ga 'yan uwansu da suka fito. Za mu gan su, mu karɓe su da murna.
Perguntamos a Mary o que ela diria para sua filha hoje.
Ikon Allah ne, ban san zai faru da ke ba. In kina nan da raye a duniya, Allah ya sa Ubangiji a cikin sunan Yesu. Kina bi na gaskiya, na sani kina da kwazo a cikin bi Kiristi. Allah nan ya taimake ki a 'yata. Allah ya fitar da ke a cikin 'yan uwanki. In ba kya raye, haka Allah ya kaddara miki. Allah ya sa Ubangiji, Allah ya baki wurin kwanciya akan cewa gashi haka ya faru da Bilki. Allah ya sa albarka.
Continue orando pela segurança e pelo retorno das 92 meninas que continuam desaparecidas. Que seus pais sejam consolados pelo Espírito Santo e que as meninas sejam fortalecidas para um dia retornarem para casa. Interceda, doe, encoraje. portasabertas.org.br.